abun amfana na ciki, wanda ba na amfana ba kuma Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'ar mu baki ɗaya. Allah kar ka bar mu mu aikata abu mu da kanmu, Allah ka tsaya mana. Idan dai ba ku manta ba, kun san inda muka dakata a can. Mun tsaya ne a inda ta raka shi ta dawo. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Littafin ya ci gaba ne kamar haka. Da ma inuwar aure nake, da yanzu wannan abin da ya shiga tsakana da Izuddin da lada zan samu, ba zunubi ba, amma yanzu na san na aikata zunubi, ta ce a ranta. Ta yi da na sanin abin da ta aikata, wata zuciyar ta kwaɓe ta, ai ba laifinki ba ne, laifin iyayenki ne da suka ƙi barin ki ki aure. Da sun yi miki aure, ai da baki bari hakan ta faru ba. Juyi ta yi ta ɗauko wayarta ta ga alamar an turo mata text. A nan ta buɗe ta karanta saƙon da mayanta ya tura mata. Nan take ta ji hankalinta ya tashi, ta ƙara karantawa, ki kuma ji tsoron Allah a duk inda kike. Me yake nufi? Ko dai ya san abin da ta yi ne? Waye wannan mangal ɗin? Oh ho ho, Allah na, ka dube ni da idon rahama, ka dube ni da idon basira. Ina cikin wani hali, yanayi, ina cikin wani yanayi. Ya Allah, ka shirye ni, ka bani ikon fin ƙarfin zuciyata. Bana son aikata zina a rayuwata. Ni baiwarka ce mai rauni da tsananin sha'awa. Ya Allah, kar ka bani ikon aikata zina, ka ganar da iyayena gaskiya, su san duniya ba gidan zama ba ne, mutuncin mace gidan mijinta. Ta faɗa tana hawaye, miƙewa ta yi jin kiran sallar magariba, ta ɗauro alwala, tsintar kanta ta yi da jin kunyar mahaliccinta. Yau ta bar namiji ya yi romancing ɗinta. A haka ta yi sallah tana ta istighfari da zuwar insha Allah za ta daure duk abin da take ji, ba za ta ƙara barin Izuddin ko hannunta ya riƙe ba. Taslim, za ki iya kuwa? Wannan ta ma kanta ne tambayar. Izuddin kuwa da farin cikinsa ya bar gidansu Taslim, ya tsaya a wani restaurant ya ci abinci, ya kira Elbran a waya don ya bashi labari, bai ɗaga ba. Elbran kuwa yana kallon Izuddin na kiran shi, ya ki ɗagawa saboda baya so ya ji abin da zai sa a zuciyarsa ta yi bindiga. Bayan idar da sallar isha ya kira lambar Taslim, ya ji ta ɗauka bugu ɗaya. Abin da ya bashi mamaki, tunda yake kiranta ba ta taɓa ɗagawa bugu ɗaya ba, sai ya kira sau uku ko sau huɗu take ɗagawa. Sallama ya mata, ta amsa a sanyaye. Disafwan yana ya jiki haka ko baki da lafiya ne? Ya faɗa gabansa na faɗuwa. Ba komai, ta ce. In tambaye ka mana. Ina jinki. Ɗazu a ɗin da ka turo min, mai yasa ka ce in ji tsoron Allah a duk inda nake? Gumi ya ji yana keto masa, ya rasa amsar da zai bata. Tambayar ka nake. Ka yi shiru fa? A'a. Ko dai baka jina ne? A'a. Kin ji haushi ne? Ita ma ta ce a'a, ba haushi na ji ba, I just want to know. Wallahi haka kawai na faɗa, ba wai da wata manufar ba. To, dace ma aka yi bana tsoron Allah? A'a. Wallahi ba haka ba ne. Za a yi na ce, ya za a yi na ce ba kya tsoron Allah? Faɗi kawai ne, wallahi ba da wata manufar ba. Na ji, ta ce, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai, is okay. Ya wuce, thanks, ta ce ta katse wayar. Izuddin kuwa ƙara kiran Elbran ya yi, ganin in bai ɗaga ba, haka dai Izuddin zai ta kiransa, ya sa ya ɗaga wayar. Ina ka shiga ne tun ɗazun ina ta kiranka a waya, amma ka ƙi ɗauka? Wanka na shiga, ban daɗe da fitowa ba. Ok, na shawo kan mutumiyar fa, Izuddin ya faɗa yana sosa kunne. Dum ƙirjin Ibrahim ya buga. A nan Izuddin ya hau bashi labarin yadda suka yi da Taslim, ya ƙyalƙyace da dariya. My guy, you need to see me lokacin da na tsuguna a gabanta ina hawayen drama. Ya kuma ƙyalƙyacewa da dariya. Ai abin da na mata yau wallahi da kanta za ta kawo min ƙafa kanta har ɗaki har gida, ba sai na ɗauki ƙafana na je gidansu ba. Yana ya na ji kayi shiru ne ustaz? Da ƙyar Ibrahim ya buɗe baki ya ce masa, kaga in ka je ka aikata iskancinka, ka daina kwasowa kana gaya min, ka ji ko? Ba na so, kar ka ƙara min irin haka. Allah ya shirye ka, ka san hanyar da ka ɗauko ba mai ɓillewa ba ce.
Duk abin da ka yi wa ɗan wani sai an yi da naka, wallahi komin daren daɗewa. Wani dariyar rainin hankali Izuddin ya saki, Elbiram kuwa ya kashe wayarsa. Ya Allah, ka kare baiwarka daga sharrin Izuddin, kar ka ba shi ikon cin galaba a kanta. Text mai sanyaya rai ya tura wa Taslim, ya nufi ɗaki ya kwanta. Wannan kenan Lalata littafi na biyu. Bangaren Taslim kuwa, bayan ta kwanta, earpiece ta sa a kunnenta tana jin wa'azin Malam Kabiru Gombe. Gudun kar ta ji abin da zai ɗaga mata hankali ta kasa bacci, text ta ji ya shigo wayarta na mayanta: "What can express the feelings I have for you? I wish you have an idea on how much I love you. I can do without you. Deserve one. I so much love you. Sweet dreams, my angel." Murmushi murmushi kawai ta yi, ta saki baki. Ba na tsammanin irin wannan text ɗin daga gare ka. Daga wajen Izzuddin nake jin irin wannan kalaman, amin, nake son irin waɗannan kalaman su rinka fitowa. Ta lumshe idonta. Gaskiya zan so na san wannan mangal ɗin between ya iya ce zai bayyana kansa soon. How soon? Ta yi tsaki. Kai ka sani, ina da wanda nake so. Kiran Izuddin ne ya shigo wayarta, ta ƙi ɗagawa tana gudun kar ta ɗaga ya sa ta shiga wani hali, saboda wani irin murya yake mata da daddare ta ji tana yin feelings. Ga wani abu da yake yi in suna wayar, kamar wanda ya ci abinci mai yaji haka yake yi. Kiransa ne ya ƙara shigowa wayarsa, gani ta yi ba za ta iya daurewa ba, gwara ta ɗaga ko ya rage mata wani abun. Tana ɗagawa ya ce, "Haba heart beat, why are you refusing to pick my call?" Ya faɗa da wani irin muryar da ke jefa ta a wani hali. No, ba kin ɗagawa ne ba, na fara bacci ne. What? Yanzu za ki yi bacci ba tare da kin ji voice ina ba? Ina nan ina kukan rashin ki a kusa da ni a daidai wannan lokaci. Rigar da na sa na zo wajenki shine a rungume a madadinki, ina shakar ƙamshin daddaɗan ƙamshin jikinki, but now you are here telling me bacci kike. Taslim, are you sure really love me? Ya faɗa da rawar murya kamar wanda zai yi kuka. Of course I do, ta ce da sauri. No, no, you don't. I'm deceiving myself that you love me. Ya fashe da kuka yana wa wayar gwallo. Jin kukanta ba, amin, jin kukansa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. I'm sorry, please, wallahi ina matuƙar son ka. Shikenan Taslim, na san tawa ta zo ƙarshe. Duk abin da ya same ni yau ke ce sila, ya faɗa yana jan majina. Dip ya kashe wayar. Kafin ta yi magana ya daka wani uban tsalle ya faɗa kan gado. Mission complete. We wait and see how tomorrow is going to be. Taslim hankalinta ne ya matuƙar tashi, ta hau kiransa a waya a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce tana dafe kai. Ci gaba ta yi da gwadawa. Cak ta miƙe. Yawa, ina da lambar Elbran, bari na kira shi, watakila yana da wani lambar Izuddin da zan same shi. Jiki na rawa ta yi dialing ɗin lambar Elbran, ta ji yana ringing. Elbran da bai daɗe da idar da sallar shafa'i da wuturi ba, ji ya yi wayarsa na ringing. Agogon da ke jikin bangon ɗakin ya kalla, ƙarfe 12:30 na dare. Miƙewa ya yi ya ce, watakila Izuddin ke kirana, ko mai zai ce min oho. Ganin mai kiransa ne ya yi matuƙar girgiza shi. Taslim da daddaren nan, ko ta gano ni ne mangal? Kirjinsa ya buga kafin ya ɗaga wayar ta katse. Kiranta ne ya ƙara shigowa. Gyaran murya ya yi kafin ya ɗaga wayar, ya mata sallama da sauri. Ta amsa masa sallama. Allah ya sa lafiya, ya ce. Yi haƙuri Elbrahim, na katse maka baccin ga ko? Kana cikin bacci na tashe ka. Haba haba, ba komai, ya ce. Dama mun samu misunderstanding ne da Izuddin, to gashi ya kashe wayarsa. Please, do you have any of his number apart from MTN? Ya faɗa, amin, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tunda ta fara magana ya ji zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Ya ji hawaye yana zubo mishi.
Nan da nan jikinsa ya sanyi, ya san ko a wani hali Izuddin yake, ya jefa yarinyar nan cikin mugun hali. Tabbas yarinyar nan tana cikin wani yanayi. Hankalinta ya karkata kan Izuddin da so yake ya lalata mata rayuwa. Ta ɗaga hankalinta haka, "Kana ji na?" Da ƙyar ya ce mata, "A M M, wallahi MTN ɗinsa ne da ni, bana jin yana da wani layin. Mai ya haɗa ku ne?" "Don't worry, I will sort things out. Na gode, sai da safe." Ta katse wayar. Elbiran ji yayi numfashinsa na neman ɗaukewa. Guri ya samu ya zauna yana addu'ar duk da ta zo bakin addu'an da duk ta zo bakinsa ita yake karantowa. Ya ji ya fara samun nutsuwa. Izuddin, Taslim ta shiga tarkonka, mai fidda ta sai mahalicinmu sarkinmu. Ya koma kan sallah ya tada sallah yana mai roƙon Allah kar Izuddin ya ci galaba akan matar da yake mafarkin ta zama uwar ‘ya'yansa. Tofa Taslim yadda ta ga rana haka ta ga dare. Sai gwada wayar Izuddin take a kashe har aka yi asuba bacci bai ziyarci idanta ba. Gaba ɗaya ji ta yi tana jin wani irin zazzaɓi har ƙarfe 9 tana nan a zaune kamar mayya. Umma ce ta leƙo ɗakin ta ci uban kwalliya da wani lace green da fari, sai ka ce budurwa. "Ke lafiyar ki kuwa? Yau ko kicin baki leƙo ba don ki taya ni aiki?" Saukowa ta yi daga gadon ta rusuna, "Umma, ina kwana? Lafiya lau wallahi Umma, kaina ke min ciwo, ga zazzaɓi." "Eh, sannu, ki fito ki karya sai ki shirya ki tafi asibiti." "To Umma," ta ce. Ta bi bayan Umma da kallo, ta fito ta ɗauki breakfast ɗinta ta dawo ɗaki ta ajiye abincin a ƙasan kafet. Ta ɗauki wayarta don ta kira wayarsa ta ji ko zai shiga loki. Ta ji yana ringing. Sai da ta kira shi ya kai sau biyar, a na shidan ya ɗaga da ƙyar yana tari. Da sauri ta ce, "I'm sorry, please, ka san halin da ka jefa ni kuwa?" Taɓe baki Izuddin ya yi, "Ai yau sai kin zo wallahi," ya faɗa a zuciyarsa. Ya saki kukan ƙarya, maganarsa na rawa karkar karkar kar. Taɓe baki Izuddin ya yi, "Baby, I'm dying, zuciyata na min zafi duk saboda ke, please, I can't do without you," ya faɗa yana wa wayar gwalo. "I love you too, please Izuddin, kar ka ci gaba da kukan na haka, please baby na, bani da lafiya, mai yake damunka?" Ta faɗa hankalinta a tashe. Riƙe baki yayi, dariya na neman kubuce masa, ya ƙara narkar da murya, "Ban sani ba, zuciyata na min zafi, ina jin mutuwa zan yi. Please baby na, ki zo in ganki kafin in mutu, please," ya faɗa da wani irin murya mai ban tausayi. Tuni Taslim ta ji gumi ya keto mata, hankalinta ya tashi. "No, ba za ka mutu ba sweetie, sai mun haihu tare," ta ce ita ma tana kukan. "Send me your address right away, I'm on my way." Jin abinta ne abin da ta ce ne ya sa Izuddin kashe wayar ya daka tsalle. Yes, yau akwai jin daɗi. Irinta ne ya ƙara shigowa sai da a daidai sanda ya daidaita nutsuwarsa sannan ya ƙara ɗaga wayar da wata irin murya. Ba za ka ji me yake cewa ba. Waya ta ce ta suɓuce a hannuna, sanyin da nake ji ne. Please gaya min address ɗin, gani nan zuwa baby. Ar zuciyata, ya faɗa yana riƙe baki. Ƙara rikicewa ta yi, "Sorry da daure ka gaya min address ɗin, gani nan." Da ƙyar ya gaya mata address ɗin, ta ce masa gani nan zuwa, ta katse wayar. Ya ce, "Ya yi gel, kin zo hannu kenan." Sauri miƙewa ya yi ya tafi bedroom, ya yi brush, ya fito, ya fesa turare, ya kunna AC, ya ɗauki mai ya shafa a fuskarsa sama-sama, ya ɗauko wani ƙaton bargon da in ba sanyi da ake ya kai sanyi ba, in ka shiga ciki ba abin da zai hana ka baka haɗa zufa ba, da kanka za ka fito tsabagen zafi. A kan gado ya tafi kicin ya ɗauko bread.
Ya jiƙa da ruwa, ya yamutsa, ya zuba a ƙasan gado, yanda kana shigowa zaka hango. Ehe, in ta zo sai ta ɗauka amai na yi. Ya koma falo ya tsaya a window don ya hango tahowarta. Taslim kuwa a guje ta faɗa toilet, ta watsa ruwa a gurguje, ta shirya, ta sa wani riga da wando Pakistan yellow and pink. Ta yi rolling da yellow, kasancewar wando ne yellow, rigar pink ce. Ta sa pink loafers ta fito. Ta fito ta nufi ɗakin Umma. Tura ƙofar ɗakin ta yi da sallama. Amsawa Umma ta yi, ta ce, "Kin shirya?" "Eh, na shirya." Drawer beside ta janyo, ta ƙirga 5K ta bata. "Ki tabbata kin ga likita, ni in kin samu ma, in son samu ne ma a yi miki allura, don in ko magunguna suka baki."